Ba na iya zama, ba na iya cin abinci. Komai aka bani ba na iya ci. Ina kwance saboda zafin ciwon.
Kun taɓa jin labarin ciwon fasan al'aura da wasu mata ke fama da shi? Bari mu ji me cutar take nufi daga bakin Zainab Abdulkarim da ta taɓa fama da ita.
Lokacin da aka yi min aure da na haihu, to shine na tashi a wajen kakata. To da yake ita tsohuwa ce, ba sauraron ta ce bari ta duba wannan ta duba wannan take ba, kawai tana yin wanka. To shine sai da yayar babata ta zo, shine take ta tadda ni bana jin daɗi. To shine sai take cewa wannan yarinya ba a duba ta ba. Shine ta duba take cewa ai faso ne. To a wannan lokaci shine ta sa aka ɗora ruwan zafi. Shine ta wanke mu. Ta wanke mu, a lokacin wanke wannan kan na sha azaba. Dan na sha wuya, don lokacin nan bana iya zama kuma bana iya cin abinci saboda ciwo. To shine ake wankewa kullum, ana wankewa safe da yamma. Kuma za a dafa irin ruwan nan na zafi mai magunguna a ciki wanda ake sawa a ruwan garwa. To shine ake in an wanke da shi da sabulun salo yana yauƙi ake wankewa. Lokacin da aka yi mun aure dai na kai shekara 11 ina ga ko da rabi aka yi mun aure. Lokacin kuma da na haihu ba zan kai 15 ba aka yi mun aure.
Fasan al'aura lalura ce da mata kan haɗu da ita a lokacin haihuwa, musamman ma haihuwar gida, ta yadda ciwon kan fara lokacin da mace ta samu ƙari a wajen haihuwar, sai kuma ba a duba an ɗinke ba har ya zama ciwo ko ma gyambo. Mun zanta da mata da dama da suka taɓa gamuwa da wannan matsalar da ma waɗanda har yanzu suke fama da ita, amma ba su ba mu damar ɗaukar murya ko bidiyon su ba. Sai dai akwai waɗanda a dalilin wannan ciwo mazajensu ma sun yi watsi da lamarinsu kuma sun sake su.
A lokacin ina jin jikina bana jin daɗi, kuma ciwon da nake ji ba ya ma zan yi in kwatanta irinsa ne tunda ban taɓa yi ba sai a wannan lokacin. Nan ga na ce bana iya zama, bana iya cin abinci. Komai aka bani bana iya ci. Ina kwance.
Likitoci sun tabbatar da cewa haihuwa a gida ce babbar silar kamuwa da cutar fasan al'aura, kuma ba a kai masu lalurar asibiti sai abubuwa sun rincaɓe. Dr. Iman Usman Haruna, ƙwararriyar likitar mata ce da ke koyarwa a Jami'ar Northwest da ke jihar Kano, ta ce ana yawan kai musu mata da irin wannan lalurar. Likitar ta ce idan abin ya tsanani ba tare da an je asibiti ba, lamarin kan iya jawo yoyon fitsari da na ba haya da kuma ciwon sanyi mai tsanani.
Mata da suke haihuwa a asibiti ba sa samun wannan matsalar a gaskiya. So abin da muke kiran shi perineal lacerations ko perineal tears. Kuma shi ana raba shi ne, akwai first degree wanda kawai bai jawo wata matsala sosai ba. Sannan akwai second degree wanda yake yankewa, extent ɗin shi, shi ma za a iya ɗinke shi ba matsala. To akwai third degree wanda yake zuwa ya je ya taɓa wajen dubura. Akwai kuma wanda zai ɓalla har ya jawo yoyon fitsari, wato first degree tear.
Mata da dama ne da yake haihuwa a gida, rashin zaɓi nasu na kansu ne ke ja musu hakan, kamar dai yadda ya faru da Zainab.
To ai ba ni zan kai kaina ba. Kin gani, tunda a gida nake kuma a gurin iyaye ne. Kai ba za ka ce za ka yi komai ba sai yanda aka yi maka.
To ko yaya Zainab ta samu sauƙi gaba ɗaya?
Daga baya shi mijin sai ya ce a je asibiti. To shine aka je asibiti kuma aka bani magunguna da na sha da na shafawa.
Sai dai wasu magunguna da na sha da na shafawa kawai ba sa wadatarwa har sai an kai ga yi musu tiyata a al'aurar. A lokacin da likitoci ke sake jaddada muhimmancin zuwa asibiti don haihuwa a can. Ita kuwa Zainab kira ta ga iyaye da su saka ido a kan lamarin 'ya'yansu tun daga lokacin da aka yi musu aure har zuwa haihuwa.
Dole idan yaro ya taso za ka yi masa aure, dole ka lura da shi, ka lura da abin da yake ciki, ka yi masa aure lokacinsa ya riga ya kai, ka yi masa aure.
Idan kuma Allah Ubangiji ya bashi cikin zai haihu, shi ma nan ka dinga lura da shi. Idan ya haihun ma, ka tsaya a kansa, ka lura da shi, kuma ka taimaka da cewa lallai ya je ya ga likita. Idan ya je ya ga likita, kin gani duk wani abin da zai zo, zai zo masa da sauƙi, kai ma zai zo maka da sauƙi. Ko babba ne yanzu idan ya je ya ga likita, ai komai yana zuwa masa da sauƙi, bare yaro.